Masu saurare, barkamu da sake kasancewa a wani sabon labari. Kamar koyaushe cikin hikima ta Ubangiji, yau ma Allah ya haɗa mu a wani sabon labarin. Wannan sabon labarin da za mu karanta tare da ku sunan shi Aure a Yau. Kuma ya fito ne daga marubuciyar Zandar Dukan Uwar Gida da Miji Goma da sauransu. Na san lokacin da Sandar Dukan Uwar Gida ya ƙare, da yawa mutane na ganin cewa ba su ya ƙare a wancan lokacin ba. Albishir ɗin da zama masu saurare shine wannan labarin da za mu karanta ci gaba ne na Sandar Dukan Uwar Gida. Kuma kamar yadda na faɗa, ta mishi take ne da Aure a Yau. Ina so mu tattari gaba ɗaya, mu tattara a littafin, mu ji me take so ta ce. Sunana Sa'adatu Isa Muhammad, da fatan za mu kasance tare a farko zuwa ƙarshen labarin. Na gode. Kowace mace kafin ta yi aure tana da buri da mafarkai masu kyau a kai da take so rayuwar aurenta ta kasance. Burin kowace mace ta samu kulawa, kyautatawa da kuma soyayyar mijinta. Sai dai mafi yawan mata bayan an yi auren burinsu yana zama mataccen buri. Hakan ke saka su kasance cikin rayuwar kunci da takaici. Suna rayuwa ne tamkar a kabarurrukansu ba a wannan duniyar ba. Yadda lamarin rayuwar aure a yau ya zama ya rushe jarumtan mata masu yawa. Wasu sun tsani mazan da ma auren baki ɗaya. Amma kuma suna zaune a cikin gidan auren saboda dalilai masu yawa, walau masu rauni ko kuma ingantattu. Haka rayuwar Sabila ta kasance, kuma tana ɗaya daga cikin matan da ke da aƙidar mace ta zauna ta rayu a gidan auren ta duk rintsi. Ya fi a ce ta fita ta bar yaranta a halin ƙila wakala, ta koma gida ta kafa kujerar zawarci, wanda kare da doki kowa zai iya zuwa ya hau da sunan neman aurenta. Ta sani don cimma wannan burin nata tana buƙatar jajircewa, mantawa, mayar da komai ba komai ba, uwa uba kuma da haƙuri. Sai dai a kullum halayen da mijinta ke buɗewa sababbi dal a kwalin tsayarsa yawa gare su. Suna ragargaza zuciyarta, suna sare mata gwiwoyinta da ƙarfin zuciyarta. Ta yadda take tunanin anya za ta iya kuwa? Shin za ta kai ga gaci ko sai da ta ce za ta kai? Amma ta saka a ranta za ta gwada ɗin. To haka take shakar baƙin cikin safe daban na dare daban. Gida ne ɗan ƙarami ginin fili kwata. A ciki akwai ɗakuna guda biyu waɗanda suke a jere, sai ƙaramin kicin da ban ɗaki. Akwai filin tsakar gida mara yalwa, yana ɗauke da shirgin su irin randar ruwa, bokitin wanka da na wanki da kuma kwando mai ɗauke da kwanukan amfani, wanda ba su da matsuguni a kicin ɗin. Sai murhun girki na gawayi shi ma a tsakar gida yake rayuwarsa. Hakan yasa ya zama ɗan filin bai wuce a saka ƙaramar tabarma ba. Daga zaure kuma akwai kwandon zuba shara. A nan take ajiye tsintsiyarta da abin kwashe ita sharar. Ɗaki na farko wanda yake a matsayin falo, ne da tsakar ɗaki ce shimfiɗe a ƙasa da tsofaffin kujerunta waɗanda suka gajiya kuma suke ganin yau. Akwai keken ɗinkinta a ɗakin. Ɗan amana ta kenan mai rufa mata asiri. Sai ɗaya ɗakin wanda gadonta yake ciki, mai ɗauke da lunkumammiyar katifar ta samfurin lamimiya. Kayan gadon dama can masu arha ne sosai. Da haka yanzu take shekara ta 7 da aure duk sun tsufa. Baccinsa yake yi hankali kwance, ya yi kwanciyar rubda ciki. Ta kalle shi da takaicin yadda yake sharar bacci kamar a tsakiyar dare. A halin lokacin ƙarfe 7:30 ne na safe. Kuma ko sallar asubahi bai yi ba. Sakamakon rashin kwanciya da wuri da bai yi ba. Don jiya sai 1:30 ya shigo gidan. A karo na uku ta sake yunƙurin tashinsa. Amma bugun zuciyarta da fargaba abin da za ta haifar mata ya sa harshenta da labbanta suka yi nauyi. Ta kasa buɗe bakinta. Amma ganin lokaci yana ta tafiya ya sa ta daurewa ta buɗe baki cikin sanyin muryarta na halitta. Ta ce, "Abban Amal." Bai amsa ba, ya motsa ƙafarsa alamun yana jinta. Kuma na san tun da ya hakan ba zai amsa ɗin ba ne. Da haka sai ta sake cewa, "Abban Amal, ina magana." Sai ku ya zabura, sai gashi a zaune yana muzurai. "Kike cewa uban me?" Gabanta ya ba da ras saboda har yanzu ta kasa saba da masifarsa. Amma hakan yana da nasaba da yadda take gudun fushinsa. A sanye ta ce, "Ka san babu abin da za mu karya da shi, kuma ba zan tura yaran na makaranta da yunwa ba." Ya tsaki ya ce, "Kai ki tura su ɗin mana, idan sun zauna a gidan a kaina za su zauna?" Ya kwanta ya juya mata baya. Zuciyarta ta fara kumbura kamar yadda ta saba ji idan ya mata magana marar daɗi. Ta kamar minti ɗaya a tsaye a ɗakin, kamar za ta sake cewa wani abu ko kuma tana jiran ya bata amsa ne. Haka dai ta ja kafarta ta koma falo. Nan ta samu Amal da Minal suna zaune. Ita Amal tana ɗaure da tsohon tawul ɗin wanka, yayin da Minal ke gefe ta ɓata rai. Ko ba ta tambayi dalilin ɓacin ranta ba, ta san akan Amal ta riga ta ɗaukan tawul ne. Tabbaci ita ce za ta fara yin wanka kenan. Ta zauna a sanye ta ce, "Amal, ciro tawul ɗin nan ki mai da kayan jikinki. Wanka sai an jima." Lokaci ɗaya yarinyar ta canza fuskarta, kamar za ta yi kuka ta ce, Ami, yau ma ba za mu je makarantar ba kenan? Yayin da Minal ta fara tsallen murna tana cewa, "Ye, yau ba sai mun je makaranta ba. Dama anti ta ce yau sai ta ba mu homework mai yawa. Ami, dan Allah mu je. An kula ce idan karatu yana wuce ni ba zai yi in zama likita ba." Amal ta maganar cike da damuwa. Sabila ta ce, "Ya haƙuri Amal, insha Allah gobe za ku je. Kin ga mun tashi ko gawayi babu. Da me zan dafa ruwan wanka ne muku wanka? Kuma bana so ku tafi da yunwa. Sani yanzu lokaci ya tafi, za ku yi latti." Idan yarinya ya kawo ruwa ta ce, "To." Yayin da ita kuwa Minal ta shiga sabgar gabanta. Shekarun Amal 6, amma tana da hankali da nutsuwa. Ga gudun zuciya. Zai yiwu ya ta ɓata mahaifiyarta da gangan. Idan ku ta nuna fushi akan laifinta sai ta bata haƙuri. Kuma jikinta ya sanyi sosai. Tana son karatu, ta tsani yin fashi. Ita kuma Minal shekarunta 4. San ba halinsu ɗaya da yayarta ba. Ba ta jin magana, ba ta son karatu sam. Ba za ta taɓa yi maka laifi ta baka haƙuri ba. Idan ta yi laifin ta ce za ta dake ta, haka Amal za ta ruɗe ta ta bata haƙuri. Amma ita haka za ta yi irmashi da idanta, sai dai ta zaɓa ko a dake ta ɗin ko a haƙura. Sannan tana da burin ta ga Amal ta yi laifi an yi mata faɗa ko kuma an dake ta. Sai ta ta jin daɗi. Saɓanin ita Amal ɗin da take damuwa idan ta ga an daki Minal ɗin. Wani halayya ta Amal ya sa ta fi zama mafi soyuwa a ran mahaifiyar tasu. Har tana mafarkin nan gaba za ta iya jin kanta. Za kuma ta yi zumunci da son kyautata wa danginta. Garam ta ji ƙarar bal da aka yi da buta daga tsakar gida. Wannan halin Sunusi ne. Muddin ya zo zai yi amfani da buta, idan ya tarar babu ruwa a ciki to sai ya yi bal da ita. Ile kuwa bata gama jin faduwar gaban ba ta jiyo shi cikin hargagi. "Sabila, ke Sabila!" Ta tashi ta fita da sauri tana amsawa. Ya murcike fuska kamar bai taɓa murmushi ba ya ce, "Wai ke da ƙiƙiyar ina ce? Wannan wani irin wulaƙanci ne? Kullum sai na ce a zuba ruwa a buta sannan za a zuba?" A sanye ta ce, "Ka yi haƙuri." Ta duka ta ɗauki butar ta nufi randar ruwa. Afsace ce, "An ƙi haƙura ɗin. Dalla ni ba ni." Ya warci butar bayan ta zuba ya shige ban ɗakin. Ta janyo bokiti ta zuba masa ruwan wanka. Domin next shine abin da zai buƙata. Ta koma ɗaki ta zauna. Bayan ya gama komai ya zo zai fita, ta fita ta same shi a tsakar gida. Ya sha wani farin yadi. Sai ka san shi talaka ne sannan za ka gane yadin mai sauƙin kuɗi ne. Saboda dai masa wani irin kyau, ya ji guga sai sheƙi yake yi. Ya yi kyau sosai. Kamar kullum sai ƙamshin turare yake zubawa. Sunusi ba wani kyakkyawa ba ne, amma yana da farin jini da shiga rai. Ga tsafta sosai. Dan gayansa yana ɗaya daga cikin abin da ya fusge ta har ta kai su kai soyayya ta kai su ga aure a yanzu. "To me za mu ci?" Ta tambaye shi gabanta yana faɗuwa. Ya mata wani mugun kallo ya ce, "Ku cinye ni mana." Ya zo zai wuce ta bayanta ya gama goge takalminsa da ya saka. Na ya ƙara daidaita hularsa kamar za ta yi kuka ta ce, "Wallahi ba ni da ko ₦5 kuma yunwa muke ji." Ya ce, "Ni ma haka na tashi kuma yunwa ba ku fi ni ji ba. Sai ku bari idan na fita ina samu abu sai na dana ka muku." Daga haka ya fice daga gidan yana cewa, "Dan baki min a da lafiya ba shine yake nufin ba zan da lafiyar ba. Addu'a iyaye da abokan arziki mata ishe ni. Ko da safen nan da fatan alkhairin matan da suka fiki na buɗe wayata." Hawaye sako mata ta yi saurin ɗauke su tana ƙarfafa zuciyarta. Ga cikinta da yake mata wani irin kiɗan janaral. Darabanta da abinci tun jiya da rana. Har gara ma yaran sun ci guntun na rana da daddaren. Ba ta son komawa ɗaki don kai yaran su ga rauninta. Da haka sai ta kama wanke-wanke wanda ɗauraya ce kawai domin babu omo. Tunani take yi a ranta, wai yau ita ce Sabila omo ma ya gagare ta a gidan aurenta? Lallai ruwa da ke babban zakara. Idan ta tuna irin farin jinin da ta yi a lokacin 'yan matancinta, sai ta murmushin takaici kawai. A ranta sai ta tambayi kanta, wannan rayuwa take ciki a yanzu kaddara ce ko kuma ganganci? Ta shiga ɗaki ta zauna, tana fakar idon yaran tana ɗauke ƙwalla a hankali. Can sai Minal ta ce mata, "Ami, yunwa nake ji." Ta yi shiru kamar bata ji ta ba. Ta sake cewa, "Ami, yunwa." Wannan karan kamar za ta yi kuka. Ta kai dubanta ga Amal wacce ta yi shiru, kuma ta san ita ɗin ma yunwa take ji. Ta tashi ta shiga kicin ta buɗe ɗan bokitin take ajiye ajiye, wai ko za ta samu ko guntun ƙanzo ne ko garin kwaki. Duk ta san babu, bata kuma samu ɗin ba. Sai ta zauna a kicin ɗin kawai, hawaye na ci gaba da sako mata. Ta riga ta ƙulla abota da kuka tun farkon aurenta da Sunusi. Shi kwa Sunusi yana fita bai zarce ko ina ba sai teburin mai shayi. Yana zuwa aka haɗa masa shayin da ya ji madara da biredi. Ya kuɗin nasa bai kai ya ci kwai ba, don haka aka saka masa bauta a ƙaton biredi. Ya ci har ya ishe shi. Ne ya kalli almajiran da ke nesa da wajen, suna jiran wanda zai ƙoshi ya ba su saura. Kamar ya ba su sai kuma ya tuna ya baro yaransa a gida ba su ci komai ba. Sannan ya san sun daɗe ba su ci biredi da bauta ba. Sai ji gara kawai ya kai musu guntun biredin. Har ya saka shi a leda sai kuma ya ga idanun mutanen rumfar suna kansa. Ya ji kunya ta kama shi. A ce da class ɗinsa ya ci biredi ya tafi da guntu?
Hakan yasa ya fito almajiri da hannu. Ya zo ya miƙa masa. Nan ya bar wajen yana hamdala saboda ya cikinsa ya ƙoshi har wani gumi ne yake yanko masa. Gidan Yusuf. Ba iya mata ne masu fuskantar wannan ƙalubalen ba. Ta wani fannin ana samun rashin dace daga wajen mata. Sai ka ga miji har miji, gida har gida, amma ba a dace mace ta gari ba. Wata diya da mijin ya kai ga kyautata mata da son a zauna lafiya sai ta botsare. Sai namijin ya ta haƙuri. Wani kuma ya yanke hukuncin da zai iya jawo al'amura masu dama. Cikin takun nutsuwa Yusuf ya ƙarasa ƙofar gidan nasa. Ya saka makulli ya buɗe ya shiga. Akan bale ya sauke ƙafarsa wanda hakan ya haddasa masa yin sufa ya kusa faɗuwa. Da sauri ya ce, "Subhanallahi." Ya ciro wasa ya haska ya ɗauki bal ɗin ya rufe gidan ya ƙarasa ciki. Babban gida ne, akwai filin tsakar gida mai girma wanda zai iya yin fakin ɗin motoci biyu kuma a samu sauran fili bayan an ajiye su. Daga gefe akwai ɗaki falle ɗaya da ban ɗaki a kusa da shi, sai ƙofar da za ta sada ka da kicin ɗin. Duk da kuma akwai wata ƙofar daga cikin falon. Akwai baranda babba kafin ka shiga babban falon mai ɗauke da manyan bedroom guda uku. Kowanne akwai ban ɗaki a ciki, sannan akwai ban ɗaki a cikin falon. Sai dining room da kuma kitchen wanda yake haɗe da store. Yusuf ya shigo falon ya tarar da shi shiru babu kowa. Sai TV da ke ta aikinta ita da fanka. Ga falo ya kaca-kaca ga kayan wasan yara. Can wandon Arif ne ga kuma rigar Yusra. Sai kuma ɗan kwalin mai gayya mai aiki wato matarsa Zubaida. Ya ƙarasa ya kashe TV, ya ƙarasa dining inda yake saka ran zai ga abincinsa. Nan ɗin ma ba a cewa komai sai hamdala dan teburin kaca-kaca yake har ƙasansa. An yi wa da ƙara shinkafa ga ƙasusuwan kaza ta ko'ina, da wanda aka taune da wanda ba a tauna ba. Farantai da cokali duka suna kan teburin a buɗe, duk da sauran abinci a ciki. Sai tashi kular wacce aka zuba masa abincinsa aka rufe ta. Ya ɗauko ta cak ya bar wajen. Ɗakinsa ya nufa ya buɗe ya ajiye. Sannan ya shiga wanka. Bayan ya fito ya zauna ya ci abincinsa da aka cika yaji a ciki. Ga gishiri ya so ya yawa. Baya son yaji duk da ba ciwon ulsa gare shi ba. Haka kuma ko magi ya tsane ji yayi yawa a cikin abinci balantana gishiri. Har ya gaji da mata magiyar ta daina saka masa gishiri a abinci. Bayan ya gama ya fitar da kula ya maida ita dining ɗin. Dan ta sahun danginta na wurin. Ya nufi ɗakin yara. Ya tura ya shiga ya tarar da su kowanne a gadonsa. Yau kuwa addu'ar barci ya shafa musu. Ya gyara musu kwanciyarsu sannan ya bar ɗakin. Ya tura ɗakin hajiyarsa zuciyarsa na bugawa. Saboda fargaba yake yi yadda za su kaya da ita. Tun jiya yake cikin yanayin buƙata, gashi ta kafa masa dokar idan har ta bacci ba a tashinta. Shi sa jin ya rabu da ita. Yau kuma ya so dawowa da wuri sai aiki ya masa cikas. Kuma baya jin zai iya haƙura ya danna buƙatarsa a wannan daren. Yana shiga ɗaki ya haɗi wani yawon takaici. Ganin ta yi wata irin kwanciya ta rubda ciki. A tsakiyar gadon take, amma da ganin yanayin kwanciyarta za ka gane ba shirin bacci ta yi ba. Baccin ya ɗauke ta ne kawai ba da shiri ba. Tunda a baya ce a jikinta ba rigar bacci ba. Ya ƙarasa kusa da ita, sai ga alamar wayar tana ta aiki. Yana dubawa sai ganta a cikin TikTok. Wani hatsabibin ɗan TikTok ne yake ta rawa ta rashin ɗa'a. A ransa ya raya, wa ma san tun yaushe take baccin. Wa san sono bidiyon ya maimaita kansa. Ita dai da alama baccin ta yayi nisa, domin a lokacin 12:30 na dare. Ya kashe wayar zai ajiye, sai ga cajin ta 15% ne. Da haka sai jona mata ita a caji. Ya kashe hasken ɗakin, sai ya rage sai iya na fitilar wayarsa kawai. Nan ya hau gado. Ya jawo ta domin ya gyara mata kwanciyarta. Ta farka ɗan razana ta ce, "Ha'a, waye haka?" Muryarsa can ƙasa yana sake riƙe ta ce, "Ni ne fa, kwanciya zan gyara miki." Ta ja dogon tsaki tana fusga jikinta ta matsa gefe. Ya kashe fitilar wayar tasa ya ajiye a gefen filo. Ya sake matsawa kusa da ita. Murya can ƙasa yake cewa, "Zubaida ya ne?" Murya a sama ta ce, "Kaga malam, babu wani zance za ka min. Kawai ka tashi ka tafi. Wannan ai cutarwa ce. Sai ina tsaka da bacci na kawai ka zo ka tashe ni. Kaina ciwo ma ni yake yi." Yar kwata yana cewa, "Ki haƙuri, ba san aiki na zai kai ni dare ba wallahi. Taimake ni ki yafe min yau dai ɗaya." Ya ƙarasa maganar yana ƙoƙarin raba ta da rigar jikinta. Ta fasge tana cewa, "Haba Yusuf, na ce maka kaina ciwo yake yi fa. Kai baka da tausayi ne?" Ya ce, "Shikenan, Allah ya sauƙe." Ya lalabo wayarsa ya kunna fitila. Ya sauka daga gadon yana cewa, "Kin sha magani?" "Mm, na sha." Ta faɗa tana juya masa baya. "Allah ya sauƙe." Ya faɗa yana ficewa daga ɗakin ya ja mata ƙofa. Na ya koma ɗakin sa ya kwanta har ya babu daɗi. Ya san yau da ƙyar zai iya samun bacci ya ɗauke shi. Gidan Hamza. Madaidaicin gida ne mai ɗauke da jerin ɗakuna guda uku. Kowanne ciki da falo ne, sai wani ɗaki falle ɗaya wanda yake a farkon shigowa gida. Sannan akwai banɗaki a tsakar gida, sai kicin mai girma shi ma a tsakar gida.
Da filin tsakar gida babu laifi, wanda aka malala masa fasassun tiles. Mata biyu ne zaune a tsakar gida, kowace tana aikin gabanta. Sahura da ke tatar ruwan awara ta kalli Saude, ita kuma tana kan keken ɗinkinta. Tana ta ɗinkinta hankali kwance. Ta kunna waƙan ɗan Musa ta zafin nema wacce take fito da muhimmancin sana'a, tana bi tana ɗinkinta. Sahura ta saki tatar tata dan ta gama. Ta riƙe wuwu da hannu biyu tana ajiye gauran numfashi, sai ka ce gajiya ce ta saka ta haka. Amma a zahiri san ba ita bace. Kawai takaicin mijinsa Hamza ne hana ta sukuni. Ta ce, "Saude." Saure ta juyo ta ce, "Na'am." Sahura ta ce, "Ni ba ina zargin Hamza. Ina tunanin akwai abin da yake ɓoye mana wallahi. To akan me da muna shiga ɗakinsa muna yin kallo, yanzu kuma rana tsaka zai riƙa samu kulli? Ki duba fa ki gani. Yanzu shara da mafi ma sai dai da kansa. Shuka uwan me yake ɓoye mana a ɗakin da baya so mu shiga mu gani?" Saura da ko a jikinta tunda ba ta saba shanye takaicinsa ba, ta taɓa baki ta ce, "Ke ma dai Sahura kina da neman magana. Kin iya tara zaune tsaye. To idan ba shiga shara ba shanu ba, ina ruwanki da ɗakinsa?" Sahura ta ce, "Ai da ruwan mu Saude. Mijinmu ne fa, amana ce Allah ya ba mu. Kuma tunda yanzu ya bar hannun iyayensa ya da zama tare da mu, mu muke da hakkin da za mu kula da tarbiyyarsa. Idan ya lalace ai mu mun shiga uku." Saura ta dariya ta ce, "Tabɗija, lalle Sahura kina da ƙarfin hali. To kin gani dai babu ruwana da rayuwarsa, ya je can ya abin da ya ga dama ya tarfa ɗakin nasa. Ba dai mai girki tana shiga ba ta kwana? To me za mu shiga mu yi da rana?" Sahura ta ce, "Da me muke shiga in ba kallo ba?" Saura ta ce, "Yanzu da ya ce baya so ba sai mu haƙura ba?" Sahura ta ce, "Ni fa Saura na fara zargin anya Hamza ba aure yake shirin ƙarawa ba." Saura ta ce, "Babu mamaki." Sahura ta ce, "Ke kan ba a taɓa haɗa kai da ke Saude. Gara ne ta kaina. Ba dai yau ni ce da girki ba, wallahi sai na gano abin da yake ɓoyewa." Saura ta ce, "A'a Sahura, ita fa kaza garin tone-tone take tono wuƙar yanka ta. Ako sai dai ta yanka mu tare da shi, amma tabbas akwai operation ɗin tsakar dare, sai na ga ko me yake ɓoyewa." Saura ta ce, "To Allah ya sa a wani kalau. Amma idan abin ya kai wanda za a ba hammata iska ne, dan Allah ki kwala min kira, saboda kashe kwarkwata ido na." Ta ce, "To Saude, me zai hana na kira ki mu bincika tare?" Saude ta ce, "A'a, ai yanzu tawa sai ta zafi idan kwaɓar ta ruwa. Kin san ni ce karkatacce kuka a wajensa ko? Har gara ma ke ɗin." Sahura ta ce, "Allah ya kai mu daren da rai da lafiya." Saure ta amsa da amin, kowa ci gaba da aikinsa. Gidan Hamza gida ne wanda za a kira shi da gidan talaka, amma mai rufin asiri. Yana samu a kasuwa daidai gwargwado. Tun san da ogan shi ya masa freedom, wato ya yaye shi. Na aka ba shi shagonsa yake cin gashin kansa. Yana sauke nauyin iyalansa daidai arzikinsa. Kuma yana musu adalci, suna zaune lafiya hankalinsu a kwance. Tunda matansu ba saka kishi a tsakaninsu ba. Shi sa mata a jinin Hamza yake. Da haka baya rabuwa da 'yan kula-kulan mata, a sha soyayya kawai a rage dare. Amma yanzu da yake ganin ya samu faragar da zai iya riƙe mata har uku, sai ya fara shirin yin aure. Wata yarinya ya samu Mardiya, a kasuwar suka haɗu. Tana yawan siyan kaya a shagonsa, suna son juna sosai. Musamman da Hamza yake kambama arzikinsa a wajenta, yana zuzutawa. Nan da nan ta rikice domin ya saka mata bakin aljihu sosai. Shi yasa ya nasara korar samarinta. Ya tsaya shi kaɗai yana kanene zuciyarta. Samardiya ba ta damuwa da wai Hamza yana da mata biyu. Saboda ya gama sanar da ita matan nasa duk gidadawa ne. Zaman haƙuri kawai yake yi da su. Duk sun tsufa kamar yayyinsa. Uwar gidan ta zama kamar ƙanwar babarsa saboda ta fara tsufa. Ya gaji da ba su kuɗin gyara, ya ga kawai ba za su gyara ba ne. Da haka sai yanke hukuncin zai ƙara aure. Yana so ya auri 'yar shawarwala kamar Mardiya ko ya huce takaici. Yanzu haka ya kai kuɗin aure har an saka rana, kuma dalilin da ya sa ya hana su shiga ɗakin kayan lefe ke haɗawa. Suna can a cikin sif ɗinsa, a nan yake tara su. So yake sai ya gama komai na shirin auren sannan ya sanar da su. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun sake haɗuwa da ku a kashi na gaba. Ni ce taku kamar kullum, Sa'a Isa.